Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 48. Bai jira cewa ta bai ƙara da cewa, kin san darare nawa na kwashe ina da Allah ya nuna mana ranar da zan samu damar fuskantar ki in bayyana miki asirin zuciyata. A wannan lokacin ma bata amsa masa ba, domin har ga Allah kalaman soyayya daga bakin namiji ya daɗe da sanewa daga zuciyarta. Ta ji fiye da haka a bakin Muhsin. Daga ƙarshe ta tsinci mummunan sakamakon da ko a mugun mafarki bata taɓa tsammani ba. Ya ta kan wani tsautsayi ko ganganci ne zai sa ta sake yarda da daɗin bakin maza? Ko shi wannan likitan dan ya biyo ta hannun abanta ne, kuma daga yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata da yana da haiba da kwarjini da ko babu soyayyarsa a zuciyarta za ta iya rayuwa aure da shi. Da wannan dalili ko yasa bata gama abin da zai sa ta ɓata kanta lokaci wajen sauraron kalaman soyayyarsa da take da tabbacin kaso 90 cikin 100 cike suke da ƙarairayi. Ka san abin da ya faru da ni a baya. A taƙaice ma kai ne ka gyara ɓarnar da wani ɗan uwanka namiji ya min. Na kuma ɗauki hakan a matsayin mummunan ƙadara da babu bawan da ya isa ya tsallake ta. Sannan tunda ba mu muka halarci kanmu ba, ba lalle ne mu tsara kanmu abin da zai faru a rayuwarmu na farin ciki ko akasinsa ba. Me zai sa mu dinga yawaita tunanin abin da ya wuce, wanda ba mu muka ƙaddara faruwarsa a rayuwarmu ba? Dan Allah mu daina tuna mu ne. Zan karɓe ki a duk yadda kike. Zuciyata cike take da alfaharin samun ki a matsayin mata. Zan kuma rene ki da soyayya maɗaukakiya in Allah ya yarda. Gamsuwa ta sake samu 100% daga amsoshin shi. A wannan karan, murmushin da take ba idanunta na kallon ƙasa ba ne. Cikin ido take kallon shi, sannan ta sakar mashi da ƙayataccen murmushi. Ya kuma bayanin iyali, mata da 'ya'yanka nawa? Ka fahimce ni dan Allah, ba don komai yasa ne maka wannan tambayar ba, sai don mu samu cikakken fahimtar juna. Domin ba na jin daga wannan lokacin za mu sake samun damar tattaunawa mai tsawo irin haka. Sati mai zuwa za mu fara jarabawa. Bayan jarabawa kuma za mu samu hutun sati 4. Idan kuma ya tafi a yadda nake so, a cikin wannan hutun zan wuce Najeriya. Kuma ba zan dawo ƙasar nan ba sai a matsayin matar auren wanda Allah ya zaɓa a matsayin mijin Munira. In Allah ya da ni ne wannan mijin. Ya amsa yana murmushi da ƙwarin gwiwa sosai a muryarsa. Ba ni da mata. Shekaru 4 da suka gabata, saura sati 2 a ɗaura aurena da ‘yar uwata, Allah ya mata rasuwa. Tun daga wancan lokacin kuma nake tara gaita har zuwa sanda Allah ya haɗa ni da ke, na kuma ji farar ɗaya zuciyata ta kamu da ƙaunaki. Shekaru na 32 ne a duniya. Ƙir sai rage in cike 33. Allah dai ya sa ba miki tsufa ba. A tare suka yi musayar murmushi kafin ya ci gaba da bata labarin duk wani abu da ya kamata ta sani. Iyayen shi, ‘yan uwan shi, aikin shi. Iyayen shi haifaffun garin Kano ne, amma aiki ya kai mahaifinsa Kaduna, sai kuma ya ɗore da zama a can, aka haife su da a Kaduna. Sun ɗauki lokuta masu tsawo suna maganganu na fahimtar juna a tsakaninsu, har ba ta fahimci tafiya mai tsawo da lokaci ya bar su a gurin a zaune ba. Kwaɓe fuska ta da yanayin shagwaba kamar za ta saka kuka lokacin da ta kalli agogo ta ga yayi tafiya da har ana gab da gama darasin da za ta ɗauka na gaba. Ka gani ka sa na rasa darasin da zan saurara ko? Ta yi magana a shagwabe. Yi haƙuri, Allah ya huci zuciyar gimbiyan Nasir. Ni fa a gani na ban fi minti 10 muna magana ba. Yanzu dai faɗa min, me zan yi na fanshi waɗannan tsadaddun lokutan da aka sadaukar musamman domin ni? Kar ka ƙara zuwa ka cinye min lokacin karatuna. Ta amsa kai tsaye. Idanun da ya bubbuɗe gaba ɗaya alamun magana bata gamshe shi ba, ya sa ta ƙara mishi bayani da cewar ka manta na faɗa maka za mu fara jarabawa sati mai zuwa? Kaga ina buƙatar isasshen lokaci wajen karatu da bin komai a nutse. Na baka dukkanin damar da kake buƙata. Zan yi magana da Abba in tabbatar mishi da na amince maka. Sauran aikin kuma ya rage naka. Ni dai don Allah ka bani lokaci, kan in raba hankali na biyu a sanda nake matuƙar buƙatar nutsuwa. To amma za mu yi musayan lambar waya ko? Ya jefa mata tambaya da yanayin marairaita a fuskarsa. Don wannan kar ka damu, ta amsa tana sake haske shi da murmushi. Amma duk sanda ka kira ban ɗauka ba, don Allah ka min uzuri. Yanayin karatunmu akwai buƙatar nutsuwa da mai da hankali wajen bincike da karance-karance don ƙara faɗaɗa ilimi. Idan ka kira ban ɗauka ba, ka turo min saƙon karta kwana ma ya isa. Haka nan ba don ran shi ya so ba ya amince da tsarin nata, dan ya san tana da gaskiya. Kuma ma shi da ta sauƙaƙa mishi irin wahala da ya yi tunanin zai sha a farko kafin ya tunkaro ta, ya kamata ya bata duk wata dama da take buƙata. Zai daure, ya kuma ƙara jurewa, ya haƙurƙurta da zuciyarsa har zuwa sanda za ta zama mallakinsa. Lokacin da karatu da binciken da take yi a hostel tana zaune ne a cinyarsa za ta dinga yi. Idan ya ga ta gaji, ya ruƙunƙume a basa yana shafa gashin kanta zuwa gadon bayanta har bacci ya ɗauke ta. Da murmushi a fuskokinsa suka rabu, Bayan musayar lambar waya, hatta ita da ke jin bai wani samu shiga na musamman a zuciyarta ba, sai da ta dinga ji kamar kar su rabu a daidai wannan lokacin. Ziyada! Anti Rukayya ta sake kiran sunanta a karo na uku da wani irin maɗaukakin mamaki a fuskarta. Wai da gaske ke ɗin ce kuwa? Ta sake jefa mata tambayar a mamakance tun kafin Ziyada ta amsa kiran da take mata. A gaban yayyin nata biyu, jinta take kamar wata ƙaramar yarinya sa'ar Batula ‘yarta. Da haka kafin ta amsa sai ta turo baki gaba kaɗan. Da yanayin shagwaba ta ce, "Kin ga dai anti, ki bari, ba na son irin wannan." Eh, ai dole ki ce ba kya son irin wannan. Na ga dai bawan Allah nan babu irin wahalar da baki bashi ba. Babu irin rarrashi da kalaman ban haƙuri da ba mi miki ba ni da oga da anti Karima. Amma kika baɗa idanunki toka kika ce sam ba zai yiwu ba. Sai yanzu kwatsam rana ɗaya lokaci ɗaya ki zo da zancen wai kin amince? Dan Allah, me ya canza tunaninki? Me ya canza cikin sauƙi haka? Yanzu kin shirya rabuwa da yaran naki kenan? Ta faɗa a taƙaice da ɗan murmushi a fuskarta. Addu'a ce ta canza tunanina cikin sauƙi, anti. Kuma yara dai na san ko ba daɗe ko ba jima, tunda abbansu yana raye ba zai taɓa bari in ci gaba da riƙe su har zuwa aurensu ba. Ta yi ɗan shiru kafin ta ci gaba da cewa, ko da nake cewa ni da aure har abada, na sani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ɗan sunna ba zai ƙi bin hanyar da aka bi wajen samar da shi ba. Ba na fatan Allah ya ɗauki rayuwata ba tare da igiya aure a kaina ba. Sati guda na kwashe ina addu'a istihara kan Allah ya min zaɓi na alkhairi tsakanin Barista Muhi da Alhaji Hassan. To a kullum lamarin Alhajin shine na ji yana ƙara kwanciya a cikin zuciyata. Shi yasa kawai na yanke shawarar amincewa. Sai ku ci gaba da taya ni addu'a Allah ya tabbatar da alkhairin da ke tsakanina da shi. Amin, amin, amin ya rabi. Eh, lalle sai yau na ƙara yadda autar ummanmu ta ƙara hankali. Wannan albishir ne mai girma da na tabbatar zan samu gwaggwaɓan tukuici gurin oga. Da haka ba zan yi sanya gurin isar masa da saƙon albishir ɗin nan ba. Kin san irin shakuwa da amincin da yake tsakaninsa da Alhaji Hassan kuwa? Ta tambayi Ziyada tana daddana wayarta da nufin kiran mai gidanta. Bata jira amsa Ziyada ba ta ci gaba da cewa, abokinsa ne na ƙud da ƙud, irin abotan nan da ta haura zuwa matakin aminta da ‘yan uwantaka. Kin ji dai ana cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba ko? To babban yayanki ya sha ce min Alhaji Hassan ya cika 12 cif saboda tsananin yadda da ya da shi. A daidai lokacin mai gidan nata ya ɗaga waya daga can ɓangaren. Da haka sai ta yanke labarin da take ba Ziyada, ta mai da hankalinta kan waya da take da mijinta. Ita dai Ziyada bata tsaya sauraron kabarbaran da ta ji babban yayan yana yi ba daga can ɓangaren shi. Ta saɓe jikinta ta gudu ɗakinta ta kulle ƙofar. Dan ta san a ƙarshen waya da wahala idan bai ce a bata yi mata godiya ba. Ita kuwa wani matsanancin kunyarsa take ji, shi da abokin nasa da yake shirin zama mijin aurenta. Da gaske kake yi abban su? Ta jefa mishi tambayar da mamaki a muryarta. Duk da ta san babu wasa a tsakaninsu, amma samun labarin auren Munira a irin wannan lokacin abu ne da bata taɓa tsammani ba. Bayan tabbatuwar komai na magana aure a tsakaninta da Alhaji Hassan, har an yanke ranar ɗaurin aure sati 3 masu zuwa. Yana da gidaje a Kano, Kaduna, Abuja da kuma Lagos. A ciki ya bata damar zaɓin inda take so ta zauna. Matarsa ɗaya da yaransa huɗu a Lagos suke zaune, don harkokinsa sun fi ƙarfi a nan. Da haka ta zaɓi Abuja, domin bayan Lagos inda ya fi gudanar da harkokinsa Abuja ne. A wannan dalili ya sa ta yanke shawarar kiran Abba Yusuf domin ta sanar da shi halin da ake ciki, don kafin ya tsinci labarin aurenta a gari. Don lokacin bikin Nawara ya faɗa mata cewa zai bar su Batula a gurinta ne, zuwa sanda ita ma za ta yi aure. A wancan lokacin, a wauta irin tata, har tana ganin ashe babu ranar rabuwarta da 'ya'yanta, domin ita da sake aure har abada. Sai kuma gashi cikin hukuncin Allah zancen auren nata ya taso, ko shekaru 3 ba a da yin wancan magana ba. Tana lalubo lambarsa za ta danna masa kira, sai ga kiransa ya shigo cikin wayarta. Haka kawai baya kiranta sai da dalili. Da haka ko da ta ɗauki waya sai bata katse mishi hanzari ba, ta hanyar faɗa mishi ita ma kiran shi take niyyar yi. Bayan gaisuwa, saurarawa ta yi, ya gama faɗa mata dalilin da ya sa ya kira ta, wanda labarin auren Munira ne da ya taso gadan-gadan. Da ɗan murmushi a fuskarsa kamar tana gabansa ya amsa da, ƙwarai kuwa, kin yi mamaki ko? Eh to ai abun da mamaki yaya, ko da yake ba a mamaki da ikon Allah. A ina ta samu mijin? Da sake tambaya da yanayin farin cikin da ya kasa ɓoyuwa a muryarta. Likita ne, iyayensa da kowa nasa suna nan Kaduna, amma asalinsa 'yan jihar Kano ne. Masha Allah, Allah ya sa mu haɗin arzikinta ne. Amin ya rabi, ya amsa a tausashe. Amma yaya, ina fatan dai ka faɗa shi yaron mummunan ƙadara da taɓa afka mata ko? Ta tambaye shi tana jin wani irin faɗuwar gaba na musamman.
Daga can ɓangarensa ɗan shiru ya kamar ba zai ce komai ba. Can kuma sai ce, "Ziyada, wai menene hikimar ki na nacewa da magana a faɗa duk wanda ya fito da niyyar aurenta wannan ƙadara da ta afka musu? Kar fa ki manta, yanzu muna cikin wani zamani ne da mafi yawancin maza ba su ɗauki budurcin matar da za su aura da wani muhimmanci ba." A'a yaya, ta katse shi da sauri. Kafin ya amsa ta ci gaba da cewa, ba abin da yake faruwa a zamanance za mu duba ba. Addininmu shine gaba da komai. Ko a addinance, yana da kyau iyaye su sanar da yaro da zai auri ‘yarsu duk wani naƙasu da ‘yarsu take da shi don gudun yin kitso da kwarkwata. Kaga ko daga baya ya tarar da abin da bai tsammani ba, ba zai ce an zalunce shi ba. Wannan shine dalili na yaya, don Allah ka fahimce ni. Nan nauyi ajiya zuciya sauke daga can ɓangarensa. Ya fahimce ta ƙwarai, kuma ya san ta fi shi gaskiya. Da a ɗaura auren a sakar mishi yarinya don an same ta ba yadda ake tsammani ba, gara tun farko a ce ba a ɗaura mata auren ba. Allah zai kame aurenta a duk yadda take. Amma al'amarin Munira Allah ya kawo musu komai a sauƙaƙe. Shi ne likitan da ya mata aiki lokacin da ƙaddara ta faɗa mata. Da haka ba a buƙata a sake sanar da shi. Amma duk da haka zai sake tuntuɓarsa da magana. Ki kwantar da hankalinki Ziyada. Na fahimce ki ƙwarai. A taƙaice kora mata bayanin wanda zai auri Maniran ya san duk wani abu da ya taɓa faruwa da ita. To alhamdulillah, Allah ya sa albarka a tarayyarsu. Da farin ciki ya amsa addu'ar tata, sannan ya ƙara da sanar da ita lokacin da ya tsara na gudanar da ɗaurin aure da shagalin biki. Idan Manira ta samu hutu ta shigo Najeriya, a lokacin bai fi saura sati 5 ba. Addu'a dai ta sake da fatan alkhairi. Har za ta yi shiru ba tare da ta faɗa mishi magana aurenta ba, sai kuma ta ga shirin bai da amfani. Menene abin ɓoye abin da ba fasa za a yi ba? A kunyace ta faɗa mishi magana nata auren da za a ɗaura kafin na Manira. Sai ta ƙara mishi da cewa amma in Allah ya yarda za a bar batun tarewa har zuwa bayan bikin Manira. Ai ba buƙata hakan ma Ziyada. Ya katse ta jikinsa a sanyaye sosai saboda tunanin Kamis ya karaɗe ilahirin zuciyarsa lokaci ɗaya da jin magana auren da Ziyada za ta sake yi. Tun bayan kwarewar zaman makokin Kamis, wasu daga cikin 'yan uwansa da abokan arziki suka yi ta bashi shawarwarin ya nemi auren Ziyada ko don su haɗa kan 'ya'yan Kamis waje ɗaya. A gurin shi wannan ba komai bane face cin amana, duk kuwa da babu haramci a addinance. Da sauri yake kore zancen, a ganinsa da wani ido zai kalli Kamis su haɗu ranar lahira, Ziyada da yake matuƙar so, shi shaƙiƙinsa ɗan uwansa ya aure masa ita. Ko da ni da Ziyada kaɗai ne za mu rage a duniya, ba zan iya aurenta ba. Da wannan amsa yake kashe bakin kowa. To gashi dai yau ƙarshen taka-taka tik, ita Ziyada da kanta take mishi zancen za ta auri wani, har ma saura sati 3 ɗaurin auren. Kenan za ta tashi ranar lahira ba a matsayin matar Kamis ba kenan? Nan da nan idanunsa suka kaɗa suka yi ja, muryarsa ta cushe sosai kamar wanda ya mummunar shaƙewa da abinci. Ka yi haƙuri yaya, Allah ya gafarta a Kamis, ta faɗi a tausashe kamar ta san tunanin da yake. Duk da haka ya kasa ce mata komai a karon farko, ya kuma kasa amsa kyakkyawar addu'a da ta yi wa ƙanin nasa. So huɗu yana buɗe baki da nufin ya magana sai ya kasa. Sai da ya ta jan addu'o'i a cikin zuciyarsa kafin da kyar ya iya cewa, me kika shirya rayuwar su Batula? Ya tambaye ta, duk da ya san sun daɗe da yin magana idan za ta yi aure zai amshi yaran ɗan uwansa. Na san dai ba za a bar in tafi da su a golanci wani gida ba, duk da shi da kansa ya yi min tayin zai riƙe su. Amma idan za a bar su nan hannun Anti Ruƙayya zan ji daɗi. Sai su ci gaba da karatunsu a nutse ba tare da sun samu matsala ba. Ba zai yiwu ba, ya katse ta a ɗan fusace. Gidan ubansu za su dawo kamar yadda su Manira suka zauna a nan. Ki shirya musu dawowa Kaduna gaba ɗaya nan da kwanaki 7. Ƙit ya katse wayar ba tare da ya saurari ko za ta sake cewa wani abu ba. Sagalautai da baki tana kallon wayar kamar mai kallon fuskar yaya Yusuf ɗin. Lokaci ɗaya ita ma jikinta ya sanyi. Yar murna da take yi na samun mijin auren da Manira ta yi nan take ta burariya. Ta daɗe cikin shiru tana ta tunane-tunanen da ta rasa inda suka dosa. Sai kuma ta aje wayar a gefen gado ta fice daga ɗakin zuwa gurin ‘yar uwarta don ta faɗa mata yadda suka yi da abban yara kamar yadda suke kiran shi. Ƙyale shi, kar ki wani damu kanki. Dan uwansa yake ta yaya kishi. In banda abin abban yara, ya muka iya da abin da tunda aka haifo mu aka riga aka rubuta zai faru a cikin rayuwarmu. Maganganun da Anti Ruƙayya ta yi mata kenan bayan ta gama bata labarin yadda suka rabu a waya. Maganganun da suka ɗan kwantar mata da hankali, har ta yi ƙoƙarin watsa da tunanin komai, ta mai da hankali wajen kama ma anti girkin da take yi, suna yi suna hira yadda bikin Manira zai kasance. Ko da ta koma ɗaki kuma ta ɗauki wayarta, sai ta ga ya sake kiranta har sau biyu.
Da saƙonnin ban haƙuri guda biyu ɗauke da kalaman ban haƙuri na yadda ya amsa mata magana aurenta. Kuma kamar yadda Anti Rukayya ta faɗa ne, bai ɓoye a cikin saƙonninsa ba cewa yana taya ɗan uwansa jin babu daɗi ne. Amma yana mata fatan alkhairi da addu'a Allah ya sa shi zai fi zama alkhairi. Sai saƙon banki na ₦100,000 da Abban ya tura mata a cewarsa ga gudunmuwa nan ta sayi tsintsiya. Dan murmushi tai tana ƙara jin nutsuwa a ranta, sannan ta tura mishi da saƙon godiya da addu'a Allah ya ƙara girma. Ta kuma sake tabbatar mishi in Allah ya yarda, kamar yadda ya ce, za ta harhaɗa komai na sauran yaran da suke gurinta, za ta karɓi takardar transfer na makarantar da suke zuwa sati mai zuwa. In Allah ya yarda ita da kanta za ta kai mishi su. Tun bayan rasuwar Kamis da sati ɗaya, kafin Ziyada da 'yan uwanta na kusa su bar gidan Yaya Yusuf, ya kira malamai suka raba gadon Kamis kamar yadda addinin mu ya yi umarni. Ziyada ba ta da gadonsa, don tuni ta gama idda aurensa. ‘Ya'yansa su ne masu gado, tunda uwa da ubansa duk sun rasu. Sai aka yi arashi kuma Ziyada da Yaya Yusuf shawararsu ta zo ɗaya na cewar a sadakar da kaso mafi yawa daga cikin dukiyar. Tunda daidai sun san ba ta hanyar halak ya tara dukiyar ba. Duk da dai garin banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa, kuɗaɗe ne da ake samun su ta hanyar haramun. Ko kaɗan ba su da albarka. Bai mutu ya bar wani abin a zo a gani ba, daga gida sai mota, sai kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba a cikin asusun bankuna da yake ajiya har guda uku. Cikin ƙanƙanin lokaci ya Yusuf ya sa aka binciko mashi unguwar da suka fi fama da matsanancin rashin ruwa, ya ba da kwangila yi musu bohol, aka zuba kawunan famfo har guda huɗu, da niyyar Allah ya kai ladan kabarin Kamis. Gida da motar duk saidawa aka yi, aka bi hanyoyin da suka dace wajen sadaukar da kuɗaɗen a aikin masallaci da makarantun Islamiyyu, duk da nufin su kasance sadakatul jariya ga marigayin. In Allah ya yarda nauyin 'ya'yan da Kamis ya bari ba zai gagare ni ɗauka ba. Cewar Abba Yusuf cikin ƙwalla da faffaɗar damuwa da malmala a fuskarsa. Yanayin yadda jinyar Kamis ta kasance har zuwa mutuwarsa ya ƙi ya bar zuciyarsa. Wai ma fatan a duniya kenan, ina kuma ga idan an je lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin tsoron da ya dinga ji wa Kamis kenan, ya matsa mishi da nasihar ya tuba, ya daina aikata miyagun laifukan da yake yi tun kafin lokaci ya ƙure masa, domin gaba ɗaya rayuwar bawa ba a hannunsa take ba. Amma da yake Kamis ɗin rabansa ƙalilan ne, bai tuba ba, sai da lokaci ya ƙure masa. Ko ga yadda suka dinga biya masa kalmar shahada ya gagara amsawa, shi ya san bayan tiya akwai wata caca. Allah dai ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kamar yadda Ziyada ta yi alkawari, kwanaki 9 a tsakanin maganarta da Abba Yusuf, ta gama har haɗa duk wasu kayayyaki na yaran, suka kuma kama hanyar zuwa Kaduna. Kwanaki 2 ta yi a daddafa ta wuce Kano wajen Anti Karima, da ta matsa mata dolen dole ko tana so ko ba ta so sai ta je an yi mata gyaran jiki kamar yadda ake wa kowace amarya. Da yadda ta so zillewa gyaran jikin nan lamarin ya gagara, da ita ma Anti Rukayya ta ba da goyon baya 100%. Har da ƙarin gudunmawar maƙudan kuɗaɗe ta tura Anti Karima. Tana jaddada Anti Karima lalle ai wa Ziyada gyaran jikin da idan Alhaji Hassan ya ganta ba zai gane ta ba. Idan kuwa ya shiga gonarta zai iya rantsewa da Allah budurwa ce ya ɓare a leda, ba wacce ta zazzagi 'ya'ya har guda biyar ba. A kunyace ta rufe fuskarta tana ɗan murmushi, sai kuma can ta buɗe fuskarta ta tana tura baki, ta ce wa yayin nata, ni dai Anti Karima da kun ƙyale ni. Ai wallahi biki isa ba, gyara ne za a yi miki mai sunan gyara wanda ko yarinyar mace albarka. Ai gyaran da aka yi wa Nawara nafila ne akan wanda za a yi miki. Komai ya farko aka ce zai zo ƙarshe, haka zalika ba a bori da sanyin jiki. Kwanan Ziyada 10 a Kano suka wuce Kaduna ita da Anti Karima, da wani irin canji na musamman ta kowane ɓangare a jikinta, wanda ita da kanta duk kushewa da take wa gyaran jikin ba ƙaramin daɗin jikinta ta ji ba. Ta canza gaba ɗaya 100%. Kamar yadda yayyanta suka sha alwashi, gyara ne aka yi mata na musamman, aka yi ƙara'i har da na lokacin auren farkonta da ba a yi ba. A can Kaduna suka haɗe da Anti Rukayya, ko da ganin Ziyada haɓa kawai ta riƙe tana kakabi da mamaki, ganin irin canza da ta yi a cikin kwanaki ƙalila. Minti ɗaya biyu sai ta shafa gefen fuskar Ziyada da lallausan murmushi a fuskarta, ta ce, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wallahi auta kin yi kyau, kin yi kyau ƙwarai da gaske. Yadda kika san an zabge shekaru 20 a cikin shekarunki." Duk da ba su yi wani gayya na a zo a gani ba, ‘yan uwa da abokan arziki dan kam suka cika gidan ranar ɗaurin auren Ziyada da Alhaji Hassan. An ci an sha, an yi hani'a, sannan aka rarraba kyaututtuka na musamman ga duk waɗanda suka samu halartar bikin, wanda babban yaya ya ɗauki nauyi. Washe gari aka ɗauki amarya da tawagarta a jirgi zuwa tamfatsetsen gidan mijinta da ke Abuja, da alƙawarin tun ana saura kwanaki 4 bikin Manira za ta dira a Kaduna a yi komai da ita.
Sati 3 tsakanin auren Ziyada aka ɗaura auren Munira da angonta. Alhamdulillah, ƙayataccen bikin ya bar ɗimbin tarihi saboda manyan malaman da suka samu halartar ɗaurin auren. Idan ba ku manta ba, Manira gangaren ɗin mahaddaciyar Ƙur'ani ce da ta halarci musabaƙa da dama, da ma dai soyayya da ta saka a gaba a wancan lokacin ta sa ta nemi komawa baya. Malamanta na tsananin alfahari da ita. Su suka yi gayyata ta musamman, sannan suka haɗa mata gagarumar walima da ta samu halartar manyan malamai mata wanda ake ji da su a faɗin ƙasar nan. A wannan rana Abba Yusuf tun yana dariya farin ciki da alfahari, bai san lokacin da ya shiga ɗakinsa ya fashe da kuka ba. Allah ya gafarta maka Kamis. Lalle daga cikin matacce ake fitar da raye. Ina ma kana raye ka ga duk miyagun abubuwan da ka aikata a cikin 'ya'yan da ka haifa, an sami yarinyar da addinin musulunci da manyan malaman musulunci ke alfahari da ita. Allah ya gafarta maka Kamis. Cikin kuka yake wannan magana yana fyace majina kamar ƙaramin yaro. To ai dama haka ne, kuma wannan yarinyar Manira ita kaɗai za ta iya ceton mahaifinta ranar gobe kiyama. Shi yasa ake so ka ba 'ya'yanka tarbiyya, kai ma ka zama mai tarbiyya. Duka-duka da haka labarin lokaci ya kawo ƙarshe. Lalle lokaci mai tafi da abubuwa. Wannan labari akwai ɗimbin ɗimbin darasi a cikinsa. To Allah ya sa mu gane, Allah ya sa kuma mu koyi da darasan da ke ciki, mu kuma guje wa kurakuransa. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba, insha Allah ba da jimawa ba. Mu sha ruwa lafiya.